Allah godiya mai kowa mai komi da ya kama wannan rana da aka anshe ni, amma da farko zan miƙa gaisuwa ta ga shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu GCFR, wanda mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan ya wakilce shi, wanda shine Vice President Senator Kashim Shettima GCON. Alhamdulillah, ga gwamnoninmu da suka zo daga wurare daban-daban. Chairman, National Party Chairman da ya zo, ga 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar tarayya da suka halarci wannan wuri, da kuma aminai na bakin gwamnoni, wanda yau ga Abdulaziz Yari, ga Matawalle, ga Mamuda. Yarima bai samu halarta ba don baya ƙasar. Duk da haka kuma ga speaker namu da sauran 'yan majalisa, akwai sanatocinmu da suke wannan wuri, akwai Deputy Senate President, akwai speaker na Najeriya wanda yau duk sun halarci wannan wuri, manya-manyan baƙi, 'yan uwana gwamnoni wanda suke wannan wuri, wanda sun fi a ƙirga, da mataimakan gwamna da mataimakin gwamnanmu da 'yan majalisarmu da duk al'umma baki ɗaya da suka halarci wannan wuri da National Working Committee, Assalamu alaikum. Yau ikon Allah an anshe ni kuma na shiga jam'iyyar APC, kuma ga 'yan uwana nan duk burjit, wanda ga Katsina, ga Kaduna, ga Imo, ga Kano, ga Gombe, ga Plateau, ga Jigawa, ga Ogun, ga kuma babban yamu ɗan Sokoto. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Wato rana ce ta murna ga al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda ne maku bayani a rediyo, nake ce maku akwai hikima shiga wannan siyasa da muka, wannan jam'iyya da muka yi da ikon Allah. Da muna 'yan adawa, amma yanzu an dawo an zama ɗaya. Kuma kun ji daga wajen Abdulaziz Yari, kun ji daga wajen Matawalle akan cewa yau dukanmu an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Alhamdulillah. Kuma na yi imani duk wani abin da zai kawo ci gaba a wannan jiha tamu, ko nan su yana da rawar ganin da zai taka na kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, insha Allah. Saboda haka abin murna ne. Zan taƙaita saboda ba lokaci kuma baƙinmu za su koma, amma zan tattauna da ku ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.